Ba Hadiza, mun fito daga aji, ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Barci ya rinjayi baban Fawwazu. Firgigib ya
Kaji ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Nana? Munafukar Allah. An je yawon ta zubar da aka saba. Sai za ki dawo min gida a cikin wannan uwa daren? Gidan uban wa kika je sai yanzu ke dawowa?
Na wallahi babu inda na je.
Munafukar banza, rufe mun baki. Munafuka irin mayu. Wannan au gyaɗan ma baki sayar ba Nana? Gyaɗan ma baki sayar da shi ba, ki je kin zauna sai yanzu zaki dawo gidan nan? Wannan yarinyar, wannan tsinanne yarinyar, wannan yarinyar, wannan yarinyar, babu abin da zan yi da ke a cikin gidan nan. Da ba kya ji. Kullum wannan yaron dole ma sai kin bar gidan nan. Mayya kawai. Ki je tun ƙarfe 4 ka bar gidan nan Nana da gyaɗa? Ki je ki zauna ki dawo a yanzu 12 dare. Baki sayar ba ki dawo min gida yanzu ki ce mun wai ba a sayar gyaɗa ba, kin je a gidan uban wa kika je ka zauna? A gidan uban wa kika zauna na ce?
Na dan Allah ki yi haƙuri. Ina wallahi gyaɗa ce ba ta ƙare ba, shine Baba Sabo ya ce in dawo gida gobe na koma.
Baba Sabo? Nana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uban me ya haɗa ki da Baba Sabo a wannan uwa daren? Uban me ya haɗa ki da shi? Shikenan. Ki ce zuwa kai ka sani a bakin duniya ai ta zagi na a gari. Dole sai kin bar gidan nan. Wuce ki bar gidan nan. Wuce, wuce ki fita.
Inna dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah inna ki yi haƙuri.
Wuce ki bar min gida.
Dan Allah inna ki yi haƙuri.
Wuce ki fita. Fita. Koma can inda yake saba gantalinki. Can shagon wannan tsinannen Audu kika je ka zauna, to can zaki koma ki je ki zauna a tare da shi. Haba, yarinya sai ka ce mayya? Ai gashi nan kullum ina gaya wa malam gade yake kamar na tsane ki. Kullum idan na gaya maka yarinyar nan ba ta ji gani kake kamar na tsane ta, to gashi. Gantalalliya sai dai ki koma can inda kika saba gantalinki ki je ki zauna a gurin irin mayu. Tsinanniyar yarinya kawai, bara in je in tattara dukiya.
Wai saboda Allah har yaushe ne zaki ba yarinyar nan ‘yancinta kamar kowace yarinya? Yaushe zaki daina sawa wannan yarinyar karan tsana?
Kana nufin bana bata yanci kenan yanzu, bata da yanci kenan? Duk tarbiyyar da nake ɗaura yarinyar nan akai, kana nufin mugunta nake mata?
Tarbiyya? Auke da nufin ki wannan tarbiyya ce? Ki daki yarinya sannan kuma ki kora ta waje, ki rufe ƙofa da wannan tsohon daren? Ina kike so ta je ta kwana saboda Allah? Wai ke dan Allah dan Annabi bari in tambaye ki. Yanzu idan Jamila ce za ki bar ta ta fita waje ta kwana wani gurin?
Da Allah dakata. Ai kai ka san Jamila ba za ta yi halin da wannan nanan take yi ba. Saboda kaf mu dangin mu babu mazinata. Kuma ni na san na tabbata har in gama haihuwa ba zan haihu mazinaciya ba.
Au, haka ne? To, wato ni dangina ne suke da mazinata ko? Da har kike jifan ƴata da wannan kalmar? Kin san ko me kike faɗa?
Ai ko babu a danginka, ai dangin Lami da akwai. Ko kana nufin ban san da labarin cewa yayarta ta haifi shege shine sanadiyar mutuwar mahaifinsu ba? Ka ɗauka ban sani ba ne? Kuma kai kanka babu yanda inna ba ta yi da kai ba. Kar ka auro wannan mugun irin sanda ka nace ka je ka auro ta. Ai kaɗan ka gani.
Eh? A za mu da harka. Ai.
Kaga wata balarabiya na.
A kai.
Ina kuma za ka je?
Zan je na nemo ‘yata duk inda take ta dawo gida ta kwana. Domin a yanzu haka da ta fita ban san irin hannun da za ta faɗa ba.
Ai wallahi baka isa ba. Kana son ka gwada mata cewa bani da mutunci kenan ko kuma bani da daraja a gaban ka? Gobe idan na mata faɗa kenan sai ta bijire? To wallahi babu inda za ka je. Ai ku sai na sake sabon lale a gidan nan.
A kai kai kai, subhanallah. Kai kai kai, zuwa yau annan ne.
Baba, dan Allah ka taimake ni.
Kamar Nana nake gani.
Ni ce.
Nana ne kike a wannan tsohon daren? Kai, ‘ya'yan gidan uban waye ku a garin nan? Za ku marasa mutunci. Nana, me kike da tsohon daren nan? Daga ina kike?
Baba, dama.
Kin ga yi haƙuri, yi haƙuri. Yanzu shi ya'un yana sane, yana ji yana gani Ladidin za ta koro ki? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutum an yi lusari. Kin ga yi haƙuri. Sauri nake ta yanzu mu je gida, ki kwana a cikin gida a tare da su Salamatu. In Allah ya kai mu gobe sai mu je gidan naku in yi magana da ya'un. Kin ji? Yi haƙuri, wuce mu je. Ma ya uba ya kyautawa wallahi. Wuce mu je. Rayuwa shi kenan. Mutane amana ƙanƙanuwa ta gagare ku. Allah ya rufe asiri. Sai mu je ki samu abinci ki ci.
Ba nan ta
Bayan ya'u, ya gida. Malam Ya'u, abin da ke tafa da ni. Gaskiya Malam Ya'u, al'amarin da yake faruwa a gidanka bai kamata ba. Wace irin rayuwa ce wannan? A ce yarinya ƙanƙanuwa, yarinya ƙwaya ɗaya riƙonta ya gagare ka. Abin da ya wallahi yarinyar nan abin da ya shirin faruwa da ita jiya da daddare. Banda Allah ya kawo ni wallahi yau da sai dai ka ji mummunan labari.
To munafiki. Me ya kawo ka gidan mutane? Ina ruwanka da gidan wasu?
Ladidi.
Ba ruwanka, ba da kai nake ba, da shi bakin munafikin nake yi. Kai da kai nake? Kai kuma munafiki da kai nake. Kai baka da gida ne? Ga gidanka can baka iya kula da shi ba sai dai gidan mutane ka zo kana sa mana ido. Da wanda ya taba kawo shinkafa kwano ɗaya gidan da ya ce a ciyar da Nana? Ko kuma a ba shi malam ɗin. Kai baka da gida ne?
Amma Ladidi ai ya ka
Rufe min baki, bakin munafiki. Ke kuma zo ki wuce mu tafi gida sai kin ci ubanki. Zo ki wuce. Zo ki wuce, ba za ki wuce ba?
ya haƙuri kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ba za ki wuce ba sai na
A bi ta a sannu da.
an ƙi bi ta a sannu, an ƙi bi ta a sannu nace munafiki. Kai kuma ina nan ina jiran.
Fatiha. Allah ya faida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu Alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka.
Madalla.
Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
Lantana! A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya, Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Malam Ya'u, na fahimci komai, amma dai in za ka zage, ka zama namiji a gidanka, ka zage ka zama namiji. Wannan wace irin rayuwa ce? Yarinya dan ba uwarta a gida shikenan sai ta zama baiwa, kuma kai kawai ka zira ido ai ta abin da aka ga dama?
Ma'an ɗantani, ba yanda zan yi. Duk ina iya bakin ƙoƙari na wallahi. Yarinyar nan ba yanda ban yi nake ƙoƙari akan abubuwan da ake yi mata. Amma ba yanda zan yi.
Malam Ya'u, ita fa mace in ka sakar mata linzami wallahi tallahi ba ta da iyaka, za ta yi abin da ya fi haka ma. Ba a sake musu. Mace ɗaya ta gagare ka riƙo, ni nawa garin a gida. Amma mace ɗaya ta wujijjiga ka, ka zage ka zama namiji ka karɓi 'yancinka.
Ta yana da addu'a.
Assalamu alaikum.
Banda tsaban munafunci irin naki, ki rasa inda zaki je. Da kika fita sai kika rasa inda zaki je, sai ki je gidan ɗanta ne ko? Saboda tsaban munafunci ki je ki jawo min zagi, ki saka ni a bakin duniya.
Inna wallahi ban je gidan kowa ba. Shi ne ya gani ya ce mu je gidan shi in kwana.
La ha'ila ha'ila. Ki je gidansa ki kwana. Shikenan Nana. Ka ji ko? Ka ji abin da nake gaya maka Nana, kar ki fasa. Ki ci gaba da bin ɗakin maza maza kina kwana. Ai kana jin abin da nake gaya maka. Wannan yarinya Allah dai wannan ke ko? Allah dai ya shirya ki. Sha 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 kawai.
Nana, ki yi haƙuri. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Kin ji ko? Ki ci gaba da haƙuri. Akwai tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi miki. Insha Allah za ki samu babban rabo. Ni ma ba yanda na iya. Insha Allah za ki samu babban rabo. Ni ma da kike gani, haƙuri nake yi da ita ba. Dan ba yanda zan yi ne.
To baba.
Kin ji ko? Ki ci gaba da haƙuri. Kin ji? Inna ma la usri yusra. Je ki ɗakin ki.
To baba.
Haba Ladidi, me yasa kike yin haka? In saboda Allah ba za ki ji ƙan yarinyar nan ba za ki dinga tausaya mata ba. Ga maraici, yarinyar nan fa tana girmama ki, tana baki girma, tana ganin girman ki, tana mutunta ki. Amma ke kulliyomin sai tsangwama.
Shikenan malam, baka da wata buri a duniya sai saka ni a bakin duniya, so kake duniya ta zage ni? To shikenan, ga ka gana nan.
Ai, Allah ka ji Allah ne. Allah ka ji Allah ne. Ta yi haƙuri da matan nan, amma yanzu gashi kuma ita wannan Ladidin ta zo tana kishi da yarinyar nan. Allah ji Allah ne. Allah ka kawo mafita.
Anya ku inda na ajiye su haka suke ma? Jamila? Tun ɗazun da nace ki shirya ki tafi makaranta dama kina ciki har yanzu baki wuce kin tafi ba.
Ni ko Umma wallahi ba son zuwa makarantar nan nake. Kin ga malamin ba bai da lafiya.
To Jamila, ai ko ba shi da lafiya kiya je ko bita ki je ki ko? Samu guri ki zauna a gama kokon nan ki sha kafin nan ki wuce ki.
Ni ko Umma ban son cin abincin nan don na fi son kawai ki ban kuɗin. In ya so in na fita sai na sai wani abu.
Kuɗin kika fi so? Jamila, ba kya son cin abinci. In kin tafi makaranta ban son ki dawo min yarkace yarkace jiki duk ba ƙwarin nan. To ba kuɗin ne.
Ke kuma me yake kallo na?
Ke? Ba aiki na sa ki ba? Me kike kallo? Kin wani ƙwararo mana idanu irin mayu. To sai dai ki ci kanki. Ku je ki tafi, ke kuma kake latti. Ki wuce ki je ki abin da rasa ki gama ki zo ki ɗau tallan ki ƙara gaba. Gashi nan. Saura idan kika tafi. Har lokacin talla ya ƙure, kar ki dawo. Kin gan su nan a ciki? To duk a lissafe suke na ₦4,850. Kuma bari ki ji in gaya miki, wallahi kika dawo min da kwantan gyaɗa gidan nan. Kika dawo min da kwantan gyaɗa a gidan nan. Ba ke ba abincin rana, kuma wallahi sai kin faɗi yaren garin ku. Ɗauka ki tafi.
Zan siyar ma insha Allah.
Tashi ki tafi. Au, malamin mani, kuka za ka mata?
Ya Allah ka kawo min wanda zai siye wannan gyaɗar. Tashi in tafi gida yau kar inna ta zane ni.
Ya na ga har yanzu kayan bai ƙare ba.
Wallahi bai ƙare ba.
To, gashi kuma na ga alamun kin gaji. To me zai hana in yi miki juyi? Eh?
In dai ba za ka takura ba zan so maka. Domin wallahi in na koma gida da wannan kayan na san zan shiga matsala.
Ƙwarai kuwa. To amma fa kin san ni bana yin juyi haka kawai.
Na sani, amma in dai wannan shine tukuicin taimakon da za ka yi min ka bar shi kawai.
Ke matsalar ki Nana, kullum ana nuna miki Ba kya gane. Yanzu zamani ya canja. Ko baka ba ne? Iri irin ku masu irin wannan tallan dole sai sun yi alaka da masu juyi. Saboda ba zai yiwu ki fito tallacin safe ki koma da shaura ba. Amma idan kika amince aka juye miki shikenan. Kowa yanzu masu talla suke bi da kawanki suke yi ba ne? Eh? Kina amincewa ba ke ba kwantai.
Gaskiya ba zan iya ba, ka yi haƙuri.
Nana kenan. Shikenan. Bara mu wuce. Haba Nana, yanzu mai gari ya waya, da kin yadda tun ɗazu na yi miki juye da ba kai ga haka ba. Yanzu kin ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Ya kamata ki waye. Yaya, kin yadda? To yaya, kin amince?
Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Karki min hauka, min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan, tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa, kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur, kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi, shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.